بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka gabatar kafin mu yi sallah, yau cikin ikon Allah wasu manyan baki a cikin wanga kasa mai albarka suka kawo mana ziyara a wanga matattara mai girma, Markazu Nurul Islam. Sun kawo ziyara na akhawiyya, na 'yan uwantaka, musamman cikin wanga markazi mai girma. Sun shiga su da babban malaminmu a Sheikh Abdulrazak Abdullah Saleh, an tattauna, an yi fira na 'yan uwantaka. To wa'annan baki, wanda ke shugabantansu shine babban malami wanda yake shahararre ne a wanga kasa gaba ɗaya, a Sheikh Muhammad Al-Awwal, wanda kusan shine shugaban youth na Ahli Sunna wal Jama'a na Ghana gaba ɗaya. Shi ya ba mu sallah a nan. Wato tsari ya ɗan sake kadan malam, saboda hanzari na wato za su je wani wuri su kai ziyara, kuma babban malamin mu wai muƙaddara hanzarinsu. Ta haka wa'azi da muke yi bayan mun yi sallama guda uku, mun ɗan ja shi mun komo da shi baya. Malam zai ba mu nasihu, wasu kalimomi masu amfani tsakanin minti 15 zuwa 20 insha Allahu ta'ala. Lokacin she babban malamin mu ya sallame su, in ya so mu ci gaba da sallan. Lokacin mun yi sallan gaba ɗaya har zuwa ƙarshe ba tare da an yi zaman nasiha ba kuma ba. Wato wa'azi da za mu yi a gaba shine wanda aka jawo shi a baya saboda muƙaddara hanzarin manyan malumanmu. Ta haka mun kira babban malaminmu a Sheikh Muhammad Al-Awwal, falyatafaddal wa jazahu Allahu kulla khair.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبي الإسلام سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara jaddada godiya zuwa ga Ubangijinmu Allah madaukacin sarki, bayan gode masa da malamanmu ke ta yi yau da kullum a cikin wannan masallaci mai albarka, markazi ta musulunci wanda muke alfahari da ita, domin nan ne ake anin tallata sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan kasa namu mai albarka. Ina salati da sallama bayan gode ma Allah zuwa ga fiyayyen halitta, annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad, sira da amincin Allah shi tabbata gare shi da alayen gidansa da duk wanda suka bi tafarcin shi da gaskiya har zuwa ran da zana da kasa. Bayan wannan, ina kuma gode ma malamanmu na sunna a cikin wannan kasa mai albarka, ƙasar ta Ghana, tun daga shugaban tafiya na sunna, Sheikh Haji Umar Ibrahim, dattijo mai albarka, wanda 'yan wayensa malamai suka ainihin tabbatar da shugabancinsa a kasan nan. Waɗannan bayun Allah da damansu sun ci gaba gidan gaskiya, ba za mu manta da su kuma ba, Allah sa sun je a sa'a. Wayanda suka riƙe bawan Allah har ya zo kai yau, jigajigan malamai ne. Babban malaminmu, murabbinmu, Sheikh Abdulrazak Salah yana cikinsu. Sun yi jiya, yau ma suna yi, gobe ma za su yi, muddin ba su mutu ba. Musulunci ba ritaya, da mun ce musu su huta, amma Allah ya ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Shi yasa ko bai iya tafiya, za mu doko shi a cikin faranti ya zo karantar da mu, muddin bai mutu ba. In ya so ran da ya bar duniya, she mu anin tattara da duniyarmu da samanmu, mu yi kuka mu kai shi zuwa ga anin makwancinsa na albarka. Da fatan malam Allah kara masa ƙarfin dawa da kuma kara masa haƙuri da mu. Allah sai raka mu nisa da shi da sauran malamansa. Dazu muna wurin Dr. Ismail, wurinsa muka samu dan tafsiri. Sa'an nan kuma ya ba mu izini, kamar da malaminmu ya ba mu izini yanzu muke magana, Alama ne na tarbiyya mai kyau wanda suna nuna mana ya tafiyan zai yi in bayan ba su. To Allah sa mu da su duka mu kare lafiya. Al'ummar musulmai, wanga lokaci gajeren lokaci ne, shi sa ina son yi magana bisa kan muhimmin abu a cikin wanga addini namu, shine sallah. Bayin Allah, duk wani bauta da ka san shi da girma da daraja a cikin musulunci ko cikin maguzanci da kafirci, ba taba samun bauta kamar sallah ba, ba shi. Ko ya azumi ya gagara, ya yi girma, ya kamu da daraja, in an kasa sallah kashi 10, azumi bai samun daya. Sallah ba karamin abu ba ne. Da azumi ke zuwa ana ta fama azumi, azumi, har ya zo kai al'umma wasu suna wasi da sallah, sabida anin sallah na tarawi ko a wani azumi da ya na gajiya, she tawaye hakkin anin bautan Allah na sallah. Babban abu ne, ya kamata a sa hankali. Innaha lakabira. Idan ka dubi musulmi gabadiya, musuluncinmu yana da anin filan shi guda biyar, rukunan shi guda biyar. Amma bayan filan shi rukunan guda biyar, akwai rukunin muslim kuma. Arkanul Islam khamsa wa rukunin muslim wahid. Guda biyarin musulunci kenan, amma musulmi daya kada ne gare shi. Shi yasa waɗanga biyarin ga duka suna iya fadiwa da yanayi da mutum ke ciki, amma sallah duk wani yanayi da ka samu kanka bai fado haka hadu da Allah. Rukuni ta farko, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka mun ga da muke nan, mun riga mun gama namu, ba bukatan shi kuma. Shi marra fil umur, in ka riga kai shaida ka gama, ba ka da wani abu kuma, don ka bude musulunci kuma ka shiga. Shaidai sallah shine na biyu. Na uku she zakka ya zo, na hudu she azumi ya zo, na biyar she haji. To in ka dubi waɗanga duka, she ka same su, in bangaren ainihin azumi ne, azumi kwata-kwata yana iya sauka ma wasu ma a yafe musu ba su yi, su ta cin abinci dare da rana kuma suna da ladan masu azumi. Yana nan malamai sun karantar da mu haka. Kuma ka koma ainihin zakka, gabadiyan kai talaka ne, ba ka ciki hal ai kiyama, amma rukuni ne musulunci. Kai balma kai wai kana karbi wurinka, an karbo kuma a baka. Kaga wannan na nuna shi ya fadi sam. In ka doko haji, shi ma haka, in talaka kake, Allah wai baka ciki, shi sa ka kai wahala. In wani ya kuskure kawo kudu ya je haji, tun da kai sunanka talaka, bi haka kurum ka je ka samu plot ka sai kai fama don ka huta da fitinan masu gida. Kai da Allah ba ku da wani magana. In an je kiyama kuma Allah bai tambayan ka, don asali ma kai baka ciki. To shi yasa kaga waɗanga rukunai a gurguje duka sun fadi. Amma sallah in ka kasa sayuwa, wai ka zauna. In ka zauna man bai wai me, ka yi kwanciya. Kwanciyan ma in bai yi, wai ka doki idanuwanka ka yi. To in idanuwa ma ba su bugawa, to kwanta ka yi shiru, ka doki zuciyanka ka yi sallah. Wato duk wani yanayi an ki a yafe maka. Har ya kai in arna sun taso za su yi rikici da yaki, wato ku yi sallah kuma ku yi yaki. Wasu na sallah, wasu na yaki. Ashe sallah Allah ya ki ya kwantar da shi bisa kan kowa, she dai mace a lokacin da take cikin halin haida, saboda wahalhalu da ke ciki. She Allah yana son ya nuna mana asali bautan da ya ce mu yin ba wani umfani ke samu a ciki ba, ko mu yi ko kan mu yi, shi Allah ne. Sarautansa na nan ba mu, muka nan ma sarautan shi na nan, mun wayi gari ba mu, sarautan shi na nan. Shi yasa in ka bautata ma Allah makanka, in ahsantum ahsantum li anfusikum. In ka kyautata kamar da ake yin ga, inda malam ke ban labari ya ce muna thumuni ne, shi na ce subhanallah, an tunasantar da ni a lokacin su Adam Baba da Sheikh Taufik. Yanzu ka je masallaci a yi sallan tarawih da sumuni ba shi. In kana wasa ka juya an wase a barka. Ya yi mamakin ziyara da wannan wata tun daga farko har kwana 11 mun ziyara ne masallatayin sunnanmu da ke Accra da kuma anin Central Region don mu ga ya yanayin sallah yake. Masallatai 11 da muka yawo, masallaci uku kada ke tabbatar da sunna, ko masallatayin sunna ne, kuma malaman sunna ne, limaman sunna ne. Amma wani wuri sunna na wani wuri, su ma suna wani wuri, kuma ba mu yi musu shakka ba, mun gaya musu. Guda ukun nan na ga ciki masallacin bawan Allah, tsohon na'ibin Haji Umar, Sheikh Munir Taufik masallacinsa sun nuna mana kan masallacin sunna ne. Ana sallah ne a nase, ba san an yi wani abu sunan shi lokaci ba. Kuma alama da ke faranta ma mutum rai, masallatayya da muka yi ziyara, in ana sallah da mo da sallan ke nisa, she masallaci na ragewa. Amma shi masallacin shi muna jimawa, she masallaci na kumburewa. To alama kenan lalle kan an karantar da sunna. To irin waɗanga masallatai haka ake samu su. Don inda Alaramma ya ce ana kai sa'annan a yi rukuyi, in ka yi shi Ankara wasu masallatayya, to ka bulu ba kowa bayan ka. Kaga wannan na nuna kuma alama da ke na gaya musu, in kaga masallaci ana sallah yana karuwa, to yana nuna cewa malami da ke wurin yana ƙoƙari ko ba Ramadana. Yana nuna mai karantar da al'ummansa ne ko ba Ramadana. Shi yasa sun tun karantu suka yi planning neman kiyaman su kan Ramadana ya zo, shi yasa ba su gajiyawa, shi dai su kare jin daɗi. Amma masallacin da suka zama Ramadaniyun shine limami ma da kanshi ya gudu, ba ma mamu ba. Sai ka ji ya ce maka zan duba abun nan zo, ya gudu ne, ba wani abin da zai duba. Fita ka ga bayan an gama sallah kaga yana zo na fira, me je duba? To ire-iren su kuma ko itikafi ba su yi, ko malaman sunna ne. Shi yasa tun da shi bai yi, to bai ma batun shi ma balle kai ka yi. To kaga wannan ciwo ne. Mu koma kan sallah, kada mu zarce da yawa. Sallah da muke batun shi, bayan Allah, mai yasa yafi kowane bauta? Ko da ba komar, Allah da ya yi mutum, sai ya ce ina son in ganka kowane rana daya so biyar. Wallahi ko turu bai bukatan gani mai turu so biyar rana ɗaya. Turu ma ya gaji da shi, aljani ya gaji da shi. Amma Allah sananin son shi da kai, don ya nuna maka shi ke biya maka buƙata, ko da baka da yawan kuɗi, in ya so ka a gabansa, to ya sa maka dan da kake da shi albarka, ka yi abin da duniya duka shi ya ji ka a lokacin da masu da yawa ba san ma suna nan ba. Domin ka zo wurinsa da safe, dab ga tashi kwananka, Allah yana so ya ganka. Sai ka zo ka sai kai sallan safiya. Ka baro gida, ka kai kasuwa, ka shirya za ka fara kasuwanci, wai zo mu yi fira kuma. Kana gamawa ka koma, lokacin da kasuwanci ke kasuwanci, don abin iya riga ya wuce la'asar kamar kasuwa ya kare, lokacin kuma Allah ya to bar kasuwancin zo wurina. Da ka zo gida kuma za ka je ka ga iyalai, tun baka zukuce kayanka ba, wai zo kuma. Ka gama ka ci abinci, za ka je ka yi barci, Allah wai zo ka sallame ni. In dai kai da Allah akwai wannan tsakaninku da gaskiya so biyar, ko da Allah bai son ka, yawan zuwanka wurin shi yau da kullum ya sa Ubangijin Allah ya saka cikin masoyansa. Shi sa shakka babu, in dai kuna salloli biyarinku da gaskiya, dukanku masoya ne na Allah. Don yana farin cikin haduwan shi da ku. Yana kuma dokon sallolin, yana manta da laifuffuka da kuke aikatawa. Inda shi ya gagara, in mutum ne kai laifi daga can, kai masa laifi, in kana zuwa wurinsa sai ka ji tsoro. Amma ko da Allah na tuba daga zina ka taso ka ji an ce hayya ala sala, da ka zo wurin Allah, shi bai damu da zinan da kai ba, sallan nan da kake tare da shi, shi zai duba. In kuma ka yi shi yayi kyau, ya burge shi, to kiyama an hadu bai batun zinan, sallah zai fara yi, in yayi kyau sai ce je aljanna. Tama in bai yi kyau ba ne, ka gina irin wannan markazi so 10, tunda sallah ya lalace, to komai ya lalace. Ashe sallah na da muhimmanci. Wannan na farko kenan. Na biyu, filan musulunci guda biyarin kowanne na cikin sallah. Inda sallah ya gagara kenan. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah yana cikin sallah. Da liman murabbinmu ya bani izini in ba da sallah, da ladani ya fara ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ce me? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Me yasa yayi wannan? Don sallah da zai shi dai, ashe iqaman ma sallah ne, shi ma shiga cikin sallah. Ashe wannan na nuna mana ashhadu an la ilaha illallah fila na farko da shi ake fara sallah. Na biyu, doko zakka, don shi ne abokin sallah, ba rabe su. Dama akwai ababa guda uku ba su rabuwa. Ba da zakka da sallah abota ne, bai yi ka raba su. In sallah yayi kyau, to muddin kana da kuɗi kuma zakka ya fito. Kuma idan an fara batun zakka, ka bar duban masu benaye da gidaje, a tunda kana da moton China, kai ma ka shiga cikin masu ba da zakka. Tunda kai ka sai moton China ba an baka kyauta ba ne, to in shekara ya zo dole ka fite zakka. In ba ka ba, kai da Allah ba ku kare lafiya. Don moton China 4000 kuke sai shi, 5000 ne, 4500. Zakka kuma 3300 Ghana cedi, zakka ya fada a kai.
Shi yasa in ana batun 'yan kuɗin, kai ma kana ciki, tun da akauntun ka akwai 5000 ka shiga ciki. In kai wasa ka doje Allah, ka ga bala'i kiyama. Dole ya kamata ka biya. Kuma bai ka zama mai son sallah baka son zakka, bai, don abota ne guda biyu. Bai ka ce kana son Allah baka son manzon Allah, ko yayi? To aqimus salata wa atu zakka, sai ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Sa'annan bai yi ka bautaci Allah ka ki kyautata ma iyayenka, ka dace da abin da ke wurin Allah, bai. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. To mu doko zakka, na zakka ya shiga cikin sallah, don mun ce pillars duka na ciki. Malaman iktisadi, economy, suna ce mana idan an ce almalu, kuɗi, aiki ke kawo kuɗi, aiki kuma lokaci ke kawo shi. Ashe in ba lokaci ba aiki, in ba aiki ba kuɗi. Ina fata na ganowa. Shi yasa da ka samu lokaci sai kai aiki, in kai aiki sai aiki ya kawo kuɗi. To babban abin da kake, ka dubi kanka, rana ɗaya ka bata lokuta daban-daban guda biyar sabida Ubangijin Allah. Ashe duk wanda zai ba da kuɗin shi bai kai kai da ka bata lokacinka, don time is money. Ka bata time ka sallan asuba, ka zo kai sallah, time ka bata. Lokacin wata ta tun kai kasuwa, har ta sai jande, har ta sai albasa, har tana dawowa, kai kana sallah. Ka kuma bata lokacinka da za ka yi aiki, ka sai gaban Allah. Ashe waɗanga lokuta, ko da minti 10 ne safiya, minti 5 azafar, 5 la'asar, 5 magaruba, 10 lisha, waɗanga mintuna da ka bata, in za ki diddiga su, ka kusa minti 30. Shi yasa wani dolo in bai tuba ba yana jahannama, ana ce masa Professor Hack. Yana don littafi da ya buga, Administration to the Business Owner haka ciki, da zai indicate masu bata lokacin kasuwanci, shi yasa musulmai ciki. Wasu san kana da kamfani, ka doke shi aiki, lokacin da kuɗi zai fara zuwa, wai za shi ya sallah, ya bata ma kamfani. Yana son ya nuna a muna nama musulmi kada a doke shi aiki don yana lalatar da addini. Da muka yi lissafi kuma, gabaɗayan sallolinmu in sati ta zo bai fi awa 2 ba, full sati bai fi awa 2 ba. Sai muka je muka duba, shi kowane Lahadi ya je coci kuma bai zuwa aiki 24 hours, da wanda zai bata awa 2, waye bata arziki? Sai muka ce mai sake duba, bai gano ba, shine mabarnaci. Ta sa al'umman musulmai, mu namu nan asali albarka yake ba mu, yasa muke samu wannan al'amari. Shi yasa daga nan, ashe zakka da kake bayarwa, lokaci ya kawo maka aiki, aikin ya kawo kuɗin, har ka kai ka fidda zakka, yasa ka fidda zakka. Ashe lokacin da kai ka bata naka lokaci ka bautaci Allah, to kamar kai ma ka doki lokacin zakkanka ne kai sallah da shi, yasa sallan ka ma ya zo maka zakka a wannan lokaci. A aje batun zakka, doko batun anin azumi da muke yi. Me azumi? Kamar da malamai suka karantar da mu, bakin naka ka rufe, kada wani abu ya shiga ciki. Abinci ne halali, ayaba ne, koko ne, tea halali, amma da rana ka rufe kaka ci. Gabanka kuma mata ne naka biyu, uku, huɗu, naka ne halan kowane lokaci. Anna Allah ya ce ba safiya, ba rana, ba yini, a mota, a gona, a daji, a jirgin sama, a ko'ina Allah ya ce ka more. Amma da ranar azumi da kai wai ka rufe. Kaga ashe azumi ya hana ka morewa na abinci daga can baki, ya kuma hana ka kasa. To mu dawo sallah. Da na ce Allahu Akbar, in an kawo ayaba na ci. Ashe wurin ma na yi azumi cikin sallah, ko ba haka ba? Da na ce Allahu Akbar, sai na ga matana ga ta tayi na ci, na je in kamo. Ashe sallah kuma ya hana ni. Ashe abin da azumi ke hanawa, sallah ma na hanawa. Shi yasa sallah ma kuma akwai azumi ciki. Ka doko haji. Ai ba haji da ya kai sallah. Haji sai ka tashi ka je can Makka. Amma sallah duka ko rana kai na doko Kaba ne ka zo ka aje gabanka, daga kai sai shi, sai ka kuma kawo shamaki, ba ka so ma wani shiga tsakaninka da shi. Ashe lokacin da ka jawo Kaba ka aje, don ba garinka muke duba ba, ko garinka muke duba muna sallah? Unguwanku muke duba? Nan ba Makka ba ne? Sai muka bar fili gaba ko? Kaba muka kawo muka aje. To mu da muka doko Kaba da kai da ka bi Kaba, wa ke son Kaba? Mu da muka doko shi. Ashe sallah na bar mu jawo Kaba kowace lokaci. Shi yasa haji da su za su yin, mu wurin sallah mu muna yin haji kowace rana sau biyar a wurin sallolin mu na farillu. Ashe lalle kan sallah ya tattara dukkan filolin nan duka, yasa aka ce babban anin gimshiki na musulmi shine sallah. Yasa ma'aiki ya ce, "Al'ahdu alladhi bainana wa bainahumus salah." Abinda ke tsakanin mu da arna, kafirai, marasa godewa ma Allah shine sallah. Muddin ka bar sallah, ko da ana ce maka Musa, sunanka William Kojo, kafiri. Ko da Sunan na tare da ka, da kai da su za ta yi ku kiyama. Ashe lalle kan wannan na nuna mana cewa kada a yi wasi da sallah. Ina wannan magana ne, wasi da sallah na kai wasu na ga kaman azumi na da muhimmanci ya fi sallah, kuma azumi bai taba samun inda sallah yake. Shi sa wannan shine sako kadan da na zo muku da shi dangane wannan bauta. To yau kaman daren 29 ke ga ko? Daren 29. In dai hadisi da aka raba anin azumi kashi uku in ya inganta, 19, afwan, na'am, 19, a da gobe mu da dajinmu ya sa kai kenan. Allahu akbar. 19, insha Allah. Daren 19. Hadisin nan da aka rabe mana azumi zuwa uku, in dai ya tabbata, to wannan dare da muke ciki dare kenan na gafara wanda yake yau in ta kare ba shi kuma. Ashe wannan na nuna mana akwai wasu da kenan yanzu haka Allah ya riga gama sa su aljanna, sun yi nisa da wuta, ba su san kansu ba, mu ma ba mu san su ba. Amma muna kauna Allah sa mu duka muna ciki. Don in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba ni da kai labari, ya ce in dai azumi ya zo ya shiga hal aka gama azumi, Allah bai kwaco ka wuta ya sa ka aljanna ba. In ji Annabi, wai shi Annabi bai san me za ka yi a duniya ko yaushe Allah zai waiwaye ka ya sa ka aljanna ba, shi bai sani ba. Ashe lokacin neman aljannan ke ga. To in dai lokaci ke ga, in dai yake ba mu san kanmu ba, kuma dole ya kamata ni a matsayina matafiyi in yi addu'a ma 'yan uwayena musulmai da na zo na tadda su a nan. Kun san me yasa wannan ziyara ta zo kwasam? Tafiya muka yi, muka je bangare kamar za mu ta Abidjan, mai tsawon nisa sosai. Bayan mun gama tun jiya da dare muka taso Ankara, da muka gama harka da za a yi kamar la'asar haka, sai muka gan za mu koma Ankara, akwai nisa, za mu sha ruwa a hanya. Amma daga wurin zuwa nan kamar 185 kilometers ne. Sai muka ce to bari mu yi riba, mu zo mu kawo muku ziyara, mu ziyarci manyan malamanmu guda uku waɗanda ke gwagwarmaya da sunna a cikin Kumashi, shine Dr. Ismail da Sheikh Abdulrazak da Sheikh Kamil. Waɗanga malamai guda uku, sai muka ce sai mun kawo musu ziyara, kuma mu sha ruwa, mu huta. In mun gama komar, sai mu kama hanya sannu a hankali, mu tai ba mu da wata matsala. Lokacin da mun yi riba masu yawa, ga riban ziyara, ga kuma an sha ruwa, ga kuma gangan jiki kuma ya huta. Ta wannan shine abin da yasa kuka same mu ba da labari ba. Haka Sheikh Ismail, Dr. Ismail ya ce mana, ai da kun ba mu labari. Na ce, malam, ba baka labari ba ne, waɗanga abincin ga ke zuwa. Na yi imani ko shugaban kasa ya kiraye mu, abinci da muka ci wurin malam bai iya ba mu abinci. Don malam na ba mu abinci bai iya zauna, bai iya saya. Da shi da masu ba mu har suka manta kaman tare da su muka yi azumi. Sai da shugaban agaji ya ce, kai malam, ya kamata malam a ci abinci. Sai malam ce gaskiya ne. Mun zo muna gaya ma Sheikh Abdulrazak kaman ai mun koshi har mun yi nauyi. Cikin fira da mu muke, malam na kara mana, yana nuna mana farin ciki. Sai a kawo bag ga, sai a bude, a kawo bakin nan a bude, a kawo green, a kawo ga sunan dai. Sai na ce, amana bude bacin mun tun yi wa a wannan second kenan. In ba musulunci da sunna ba, ina za ka ga wannan? Ba shi. Wannan shine soyayya ta musulunci. Irin wannan rana ba ka mantawa da shi. Wallahi duniyan duka kenan ba wani bayan shi. La'alla za mu koma Ankaran ga, to duniyanmu ya kare kuma da masallacin ga ya kare. Ko kuwa mu je mu kai wurin duniyan wani daga nan ya kare da karishen ganinmu da shi ba shi kuma. Wani tunaninka na gina kaza, na je gari kaza, na yi kaza, da ka mutu ya kare ba shi. Ashe in mun kyautata kowane time da muke ciki, to duniyan kenan. Shi kuma ne namu, wanda ke gaba ba namu ba ne. Shi yasa in na bar nan, malam ya yafe min abin da ne masa na kuskure, ni kuma na ce malam tsakanina da kai dama ba shi, in akwai ma wane ni? Ta wannan na nuna za mu je mu hadu da Allah muna jin daɗi don duniyanmu ya yi kyau. Ta shi sa bayan Allah, ni dai a matsayina matafiyi, da addu'a kada zan yi muku, amma ina son Allah ya sa ni cikin daren ga wayanda ya gafarta musu. Allah kara karamci, Allah sa a fi haka. Duniyan kasar Ghana ta kamu da wahala da gajiya, kai duniyan ma ne gaba daya. Ana jan arzikin bai jawuwa. Allah, duk wanda ya baka kudi yau, ya bar mun fahimci kaman ka bashi da yawa ya baka. Allah kullum ka bashi, ku ce amin. Allah in ka bashi da yawa ya bayar, ku ce amin. Amma kai da ka saura kana ga bashi, in ya zo na bayar, to in ba kai ka bayar kadan ba, in ya zo ma baka bayarwa.
Da yunfikuna fi sarra'i ne wad darra, da haka Allah ya fara. A lokacin da ake cikin wahala ko ana cikin jin daɗi, me shi na yi? Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai batun taimako, ya ce ko da rabin dabino ne ka bayar. Shi yasa wasu suna kawo muku kaya kuna ta buɗe baci, ba komar ba ne, suna son su shiga cikin azumin ku ne, ko da nasu bai yi kyau ba, nakun da yayi kyau nan su kama wannan lada. Ashe lalle kan akwai baiwa. Shi yasa ƙarshen tika tik na sake dawo bisa kan sallah. Wani na nan ya ce ai sallan nafilan nan ba dole ba ne, gaskiya ne, ba dole ba ne. Don ban taba ainihin ji ko na yadda ko ka gaya min na ce ba haka ba ne. Kamar malam ya ce sallan tarawih dole ne, bai taba gayawa ba. Amma dole nin ji ne bisa kan wanda bai laifi. In dan baka laifi ba dole ba ne, amma dan kana laifi dole ne ka yi. Don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ce Allah da ke sama shi ya farata mana yin azumi da rana. She ni Annabi na sannanta muku sayuwan dare ba komar ba, don Allah ya gafarta muku laifuffukanku. Ashe tun da laifuffukan na nan, yanzu haka da kake zuwa kayi wani, in ka fita ma kayi wani, ko baka gan komai ba, kalle-kalle da idanuwanka kurum ke yi, in za a hada su dunkulalle a wuri ɗaya, ka yi irin wannan sallah so 1000, ba za ka ainihin share waɗannan laifi ba. A ba kai kadan. A da aka ce ma wani ana shiga aljanna da rahama, bai ce a ba su mu ba, mu aiki mu zai kai mu aljanna. Allah ya ce to babu laifi. Da aka yi kiyama ya ce je ka ka shiga aljanna, ya ce ban gaya muku ba, na ce aikin mu zai kai mu aljanna. Sai Allah ya ce me ya ce? Wait a minute, ku dawo min da shi. Wasu aikin su zai kai su aljanna, ya ce to shikenan, a ko zo da aikin. Aka tara ayyuka da ya na alkhairi duka, Allah ya karɓi, karbabbiya ne, domin ya dace da ikhlasi da sawaba. Shi yasa Allah ya karɓi. Shi aka fidda idonsa ɗaya kurum, shi aka dora kan sikeli, duban kugu da cirgin mata kurum, shi zuba aikin duka. Shi aka ce to ina labari, ku kai shi wuta. Ya ce a da rahama za shiga aljanna ba da aiki ba. Shi Allah ya ce to je ka shiga aljanna. To shi yasa wannan shine abin da kenan mu dai 'yan sunna mun yadda mu masu laifi ne. Shi yasa mun yi sallan, mu yi wan in an zo na cikin dare ko mu fito mu kara, domin mu tabbatar an yafe mana, mu ga sabon shekara ba mu shakka. Nan muka sai da zancen mu, abin da muka fada na kuskure Allah ya gafarta mana, kuma malam na tare da mu zai jara mana shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To babu laifi. Tayyib, tayyib. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
وأنذر الناس يوم ياتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Mu ce Allahu Akbar. Sheikh Muhammad Awal Hafiz kenan. Na yi imani da za mu bar ya saura yana karatun har gari ya waye ba za a gaji ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya ji daɗi ya ji annuri zuciyarsa ya ce Allahu Akbar. Sheikh Muhammad Awal, muna mai addu'a Allah ya taimaka mai, Allah ya sanya shi cikin alkhairi, Allah ya saka mai kuma da alkhairi. Bayan Allah, yan uwantaka kenan. Malam ya shigo cikin Ashanti Region ya zabe ku saboda soyayya da yan uwantaka. Kuma akwai aiki gaba da yau malam shi zai ba mu sallan tarawi har zuwa ƙarshe. Amma mun kaddara hanzarin yanzu ya je wurin Dr. Ismail, gashi ikon Allah da kaddararsa ya zo nan, akwai bukatan ya isa kuma wurin shugaban tafiya a Sheikh Muhammad Kamil Muhammad, daga nan sai ya kama hanyar Ankara. Ku ce Allahu Akbar. In sun tashi tafiya, Allah ya sauke su gida lafiya. Ko kuma da kuka yi saurare, yana bin ku bashin addu'a da shi da tawagarsa duk baki daya. Kowa ya yi kokari, saboda annabi mu Annabi Muhammad ya ce ashrafu ummati hamalatul, wanda Allah ya ba Qur'ani ya fi kowa duniya, ko ka yadda ko baka yadda ba. Bal ma akwai riwayan da take cewa wai man hafizal Qur'ana faqad istadraja an-nubuwwata illa annahu la yuha ilai. Shi yasa ire-iren wayannan malumma annabawa ne na zamanin nan, amma wahayi bai zuwa gare shi. Akwai wani mai dogon kiya ya je ce na ce Malam Awal ba annabi ne. Ku ce Allahu Akbar. Sheikh, Allah ya taimaka ma, Allah ya saka ma da alkhairi. In kun tashi komawa, Allah ya koma da ku gida lafiya. Wanga bashi mu ma mun ci bashi kenan. In mun sauko Ankara, muna so ko ba mu so, sai mun rama wannan bashi. Ku ce Allahu Akbar. Shi sa mun raka malam ya shiga mota ya sauka wurin Sheikh Kamil lafiya, mu ma mu fara sallah a daidaita sau.